أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan channel ɗin tamu mai suna Darul Ilm. A yau ma ga mu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin fikihu mai suna Al-Ishmawi, Matn Al-Ishmawi, wanda Sheikh Abdulbari Al-Ishmawi Ar-Rufa'i ya wallafa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa rahama, ya nawwara masa kabarinsa, da kuma sauran bayin Allah na gari waɗanda suka yi wa addinin Musulunci hidima. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Yau a cikin wannan littafi, shafi na 11, zama na uku, wanda insha Allahu za mu yi karatu ne a cikin, ko in ce za mu fara karatu ne a cikin babin farillan alwala. Wato a taƙaice dai, alwala wajibi ne ga dukkanin wani baligi wanda yake mai hankali, wanda yake son ya tashi ya yi sallah. Dalilai da suke nuna wajibci a cikin Alkur'ani da kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai sun tabbatar akan wajibcin yin alwala. Dalili daga cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Allah ka samu cikinsu. Ya ce, iza kumtum ila salati, idan kuka yi niyan kuna so ku yi sallah, sallan nan ko ta farilla ko ta nafila, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aidiyakum, da kuma hannayenku, ilal marafiki, zuwa dansen hannu. Sai Allah ya ce, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, haka nan kuma ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abaini, zuwa idon sawu. Sannan kuma akwai hadisi, ko in ce akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da wajibcin alwala. Akwai hadisin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin. Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓan duk wata sallah da aka yi ta ba tare da alwala ba. Wala sadakatin, haka nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓan duk wata sadaka min gululin, wacce take da guluwi a cikinsa. Wannan kenan. Sannan kuma hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, La yaqbalu Allahu salata man ahdasa. Allah madaukakin sarki baya karban sallan wanda ya hadasi. Ma'ana mutumin da ya je boli ko ya je bayan gari ko ya yi hutu, to Allah madaukakin sarki ba zai karbi sallansa ba hatta ya tawadda'a, har sai ya yi alwala. To kun ga waɗannan hadisai guda biyu tabbatattu ne daga gurin malamai. Haka nan kuma daga ijma'in malamai ba a rawaito ba a gurin wani daga cikin musulmai wanda yake da wata fahimta sabanin wannan. Dukka al'umma sun yadda sun amince akan cewa duk wanda yake son ya yi sallah wajibi ne gare shi da yi alwala. Sannan kuma shin alwalan nan tana wajaba akan wa? Alwala takan wajaba ne akan wanda yake baligi, musulmi wanda yake mai hankali. Domin akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rufi alqalamu an salasin. Daga ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabiyya hatta yahtalim. An ɗauke alkalami ga yaro ɗan ƙanƙani har sai ya balaga. To saboda haka da waɗannan hadisai da kuma wannan aya ta Alkur'ani mai girma yake nuna mana ko yake tabbatar mana da wajibcin yin alwala. To kar mu cinye lokacin a shimfiɗa. Malam ya yi bayani cewa babu fara'idul udu, babi ne da zai mana bayani akan farillan alwala, wa sunanihi da kuma sunnoninsa, wa fada'ilihi da kuma mustahabbansa. Fa amma fara'idul udu'i, malam ya ce amma kaga farillan alwala fa sab'atun, guda bakwai ne. Na farko anniyatu, yin niyya. Yin niyya wajibi ne yayin fara gabatar da duk wata ibada. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati ko binniyati wa innama likulli mar'in ma nawa. Ku sani dukkanin ayyuka suna tare da niyoyinsu. To dogaro da wannan hadisi yake tabbatar mana da cewa yin niyya a cikin ibada ta alwala ko ta sallah ko ta azumi ko ta aikin hajji, yin niyya dai wajibi ne. Yaushe ne ake yin niyyan nan? Malam ya ce inda ghaslil wajhi, yayin wanke fuska. In ka zo ka da farko abin da za ka fara yi shine ka karkata bakin wannan butan alwalan nakan ko ƙwaryan alwalan nakan a hannunka na dama, ka wanke dukkanin hannayenka guda biyu sau uku. Bayan wannan sai ka sanya ainihin yatsarka ta manuni a cikin bakinka, ka goggoge haƙoranka, ka goggoge haƙoranka. Shikenan, sannan sai ka sa ruwa a bakinka, ka kurkure bakinka, ka zubar, ka sake ɗebo ruwa, ka kurkure bakinka, ka zubar, kai haka sau uku. Sannan kuma ka sheƙi ruwa a hancinka, ka face ruwan, ka yi haka sau uku. Sannan sai ka wanke fuskarka. Yayin da za ka fara wanke fuskanka, a nan ne za ka yi niyyan yin alwala. Niyya kuma a ina ake yin ta? Niyya a zuci ake yin ta. Anniyatu mahalluha alqalbu. Mahallin yin niyya ita ce zuciya. Domin malamai suka ce ba a taɓa rawaitowa ba daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma daga gurin sahabbansa ko kuma daga gurin tabi'ai cewa wani daga cikinsu ya bayyana yin niyya. Ko da ma a cikin hiziya, mai hiziya ma ya ce a ta'arrudu bin niyya bid'atun, mutum ya bujiro da niyya.
Ka bayyana da niyya, shi nawaitu fara'idul wudu'i. Yin haka biɗa ce. A cikin zuciyarka zaka kuduri aniyan cewa lalle ka fara yin alwala. Haka nan kuma malam ya ce inda ghasl wajhi, mutum zai yi niyya ne yayin fara wanke fuska. Wa ghaslul wajhi, haka nan kuma wanke fuskan kanta farilla ne. Kun ga farillai guda biyu kenan. Farilla ta farko yin niyya yayin fara alwalan. Farilla ta biyu wanke fuska. Wa ghaslul yadaini, da kuma wanke hannaye guda biyu, ilal mirfaqaini, zuwa dansan hannu. Wa masu jami'in ra'asi, da shafan dukkan kai. Wa ghaslul rijlaini, da kuma wanke kafafuwanka guda biyu, ilal ka'abaini, zuwa idon sawu. Wal fawru, da kuma gaggautawa. Wata diliku, da kuma cuccuɗawa. Fa hazihi sab'atun, waɗannan su ne farillan alwala guda bakwai. Idan mutum ya zo shi zai fara alwala, da farko abin da zai fara yi shine kamar yadda muka fara bayani, zai karkata wannan bakin butar tasan ya wanke hannayensa sau uku. Malamai sun ƙari juna ilimi, shin menene hikimar wanke hannaye sau uku kafin a shigar da hannun a cikin butan alwala ko a cikin ƙwaryan alwala? Suka ce ta'abbudan, kawai bautan Allah ne. Ko da ma malamai suka ce hannunka ko da ma a cikin kogi ne ya kwana, to lalle ne kafin ka sa hannunka a cikin ƙwaryan alwalanka ko kafin ka sa hannunka a cikin butan alwalanka, dole ne sai ka karkata wannan ƙwaryan alwalan ka wanke hannayenka sau uku. Bayan nan son samu ka samu asuwaki ka goge haƙoranka. In ko babu asuwaki, sai ka sa yatsarka na manuniya, sai ka goggoge haƙoranka, ka goggoge haƙorarka. Sannan sai ka sa ruwa a bakinka, ka kurkure bakinka sau uku ka zubar. Sannan ka sheƙi ruwa a hanci, ka face da numfashinka za ka sheƙi ruwan, sannan kuma da numfashinka za ka face wannan ruwan. An so ka ɗaura yatsanka na manuni da babbar yatsarka na hannun hagu akan wannan yatsan nakan yayin facewan. Sannan facewan kuma da numfashinka za ka face wannan ruwan. Daga nan sai ka zo ka ɗaura niyya, sai ka wanke fuskarka. A ina za ka fara wanke fuskar nan? An fi so ka zubo da ruwan a goshinka ya sauko ƙasa. Goshi shine daga daidan matsaran gashinka na al'ada yadda aka saba, ka ɗebo ruwan a hannunka na dama, sai ka zuba ruwan a goshinka, sai ruwan ya yiwo ƙasa, kana mai cuccuɗawa, kana mai goggogewa. Tsawon fuska shine daga matsaran gashin kai zuwa ƙarshen haba. Faɗin fuska shine tsakanin kunnuwanka guda biyu. To waɗannan ko daga tsawon fuska da faɗin fuskarka, lalle ne ka tabbatar da cewa ko ina ruwa ya samu ko ina. Sannan kuma wa ghasl yadaini, ka wanke hannayenka guda biyu. Hannayenka nan wanne za ka fara wankewa? Hannun dama. Kana mai zuba ruwa, kana mai cuccuɗawa, kana mai goggogewa ilal mirfaqaini, zuwa dansen hannu. Wa masu jami'in ra'asi, da kuma shafan dukkan kai. Yadda ake shafan kai shine ka taɓa ruwa a hannunka, ka ɗan ɗebo ruwa kaɗan, A hannunka na dama, sannan ka zo ka zuba a hannunka na hagu, sai ka yarfe wannan ruwan, sannan sai ka haɗa hannayen naka a waje guda, kana mai sanya yatsunka a tsakanin 'yan uwansu, sai ka ɗaura daga ainihin goshinka, ka jawo shi hannayen naka duka biyu zuwa ƙarshen ƙeya, sa'an nan kuma ka sake dawo da hannayen nakan, ko in ce yatsun nakan, inda ka faro. Haka ake shafan kai. Ko kuma a wata riwayar ka fara daga keyanka, sannan kuma ka dawo goshi, sannan kuma ka sake mai da yatsun nakan wato ƙeyarka. Malam ya ce wa gaslur rijlaini ilal ka'abaini, da kuma wanke hannaye, wanke kafafuwa kai, da kuma wanke kafafuwa zuwa idon sawu. Nan maka dinga ɗebo ruwan kana zubawa, kana mai goggoge wannan tsakanin yatsun kafarka, kana mai goggogewa, kana mai cuccuɗawa, ka wanke shi, sannan kuma ka sake komawa kafar hagu, ita ma kafar hagun haka za a yi mata. To hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Bukhari, akan yi alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya, ma'ana fuskarka zaka iya wankewa so ɗaya, haka hannayenka ma zaka iya wanke so ɗaɗɗaya. Mu sani idan kai masani ne akan abin da ya shafi alwala, idan ka cika wanke fuskarka a wanki na farko, duk sauran wankin da za su biyo baya da na biyu da na uku, duka wannan ya zamanto mustahabbi ne, ladan mustahabbi za a baka. Haka nan kuma idan ko baka samu ka cika wanke fuskarka a wankin farko ba, sai a na biyun ne ka samu ka cika, to na uku za a baka ladan mustahabbi. Idan ko baka samu ka cika wanke fuskarka a wanki na ɗaya da na biyun ba, har sai da a na uku ne ka cika ta wanke fuskarka, to wannan ka cika farillanka kenan, kaga baka da ladan mustahabbi a nan. Wal fauru, da kuma gaggautawa. Abinda ake nufi da gaggautawa a nan shine idan mutum ya fara alwala kada i yanke. Ka fara alwala, ka idar da alwalan nan, ko da magashi ana kiranka a waya ko wani yana kiranka, ba za ka bar wannan alwalan ba ka shiga cikin wani aiki. Shine ma'anan gaggautawa. Ba wai ana nufin in ka fara alwalan ka yi shi a gurguje ba, haka ake nufi ba. A'a, idan ka fara alwalan tun daga farkonsa har ƙarshensa kada ka yanke. Shine abin da ake nufi da walfauru. Wata daliku, da kuma cuccuɗawa, kamar yadda muka yi bayani da farko, tsakanin yatsa da yatsa, musamman ga waɗanda suke da ainihin jiki kan goshinka wanda yake da naɗe-naɗe a kan goshi, ya goggoge ainihin naɗe-naɗe wanda yake kan goshinsa, ƙarƙashin leɓensa, tsakanin kofofin hancinsa duka ya goggoge su, tsakanin yatsa da yatsa duk ya goggoge su, ya cuccuɗa su yana mai zuba ruwa. Shi ne malam ya ce fazihi saba, waɗannan fa su ne farallan alwalan guda bakwai ɗin, in baka sani ba, in ji malam. Malam ya ce lakin sai dai yajibu alaika, ya zamanto wajibi a kanka, fi ghasli wajhika, yayin wanke fuskar takan, an tukhallila sha'ra lihiyatika, ka tsatsefe gashin gemunka, in kana sha'ru lihiyati khafifa, idan gashin gemun nakan ya kasance tsauƙaƙƙa ne, wato ma'ana gashin gemun nakan ba shi da yawa, tazharul basharatu, wanda ta taho ana ganin fatan jikinka a ƙarƙashin wannan gemun, to ya zama to wajibi a kanka idan ka zo alwala ka zuba ruwa ka cuccuɗa shi ka goggoge shi. Wa in kana kasifan, idan gashin gemun nakan ya kasance mai duhu ne mai yawa, To fala yajibu alayka takhliluha, baya zamanto wajibi a kanka da ka tsatsefe wannan gemu. Shari'a ta yi maka rangume. Wa kazalika, haka nan, yajibu alayka, ya zamanto wajibi a kanka, fi gasl yadaika, yayin da kake wanke hannuwanka, an tukhallila asabi'aka, ka tsatsefe yatsunka, ka tsatsefe su, ka tsatsefe yatsunka, ka tsatsefe, ka tsatsefe, almashahuri, a bisa zance mafi inganci. An fahimta? Sai kuma malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa amma sunanul udu'i, amman kaga su kuma sunnonin alwalan, fasamaniyatun, guda takwas ne, in ji malam. Gasulul yadaini, wanke hannayenka guda biyu, awwalan, da farko, ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu. Kamar yadda muka yi bayani da farko, alal misali, idan ka zo ka za ka yi alwala, sai ka ɗebo ruwa a cikin kofi ko ka ɗebo ruwa a cikin wani ƙwarya wanda bakin nasan yake a buɗe, kafin ka tsoma hannunka a cikin wannan kofin, an so ka karkata ko ka tuntsurar da wannan bakin kofin ko wannan bakin ƙwaryan a hannunka na dama, ka wanke hannayenka duka biyan sau uku. Wannan wajibi ne, kamar yadda muka yi bayani. Wannan wato bautan Allah ne. Malamai sun ƙari juna ilimi, me ya hikiman hakan ɗin? Malamai suka ce ta'abbudan kawai, wannan bautan Allah ne. Bayan ka yi wannan, sai ya ce wal madmadatu, da kuma kurkuren baki. Ka ɗebo ruwa a hannunka, ka sa a bakinka, ka kurkure, ka kurkure, ka zubar. Ka sake ɗebo ruwan a hannunka na dama, ka sa a bakinka, ka kurkure, ka kurkure, ka zubar. Ka yi haka har sau uku. Yin haka sunna ce. Wal istinshaqu, da kuma shekarwa a hancinka. Ka ɗan ɗebo ruwan ɗan kaɗan a hannunka na dama, sai ka sheƙi ruwan a hancinka da me? Da numfashinka. Za ka ɗan sheƙi ruwan haka kaɗan. Sannan kuma ka wal istinsaru, da kuma face ruwan. Sunnoni ne guda biyu: sheƙa ruwan a hancinka da kuma face shi. Yayin da za ka face wannan ruwan a hancinka, an so ka ɗaura yatsanka, ko in ce yatsunka guda biyu, manuniya da kuma babbar yatsa ta hannunka na dama, akan hancinka, sai ka face wannan ruwan da me? Da numfashinka. Malam ya ce in baka san abin da ake nufi da istinsaru ba, shine wa huwa, shine jazbul ma'i, face ruwan, minal anfi, daga cikin hancinka ya fita. Sai malam ya ce wa raddu mas'in ra'asi, da kuma dawo da shafan kai. Yayin da za ka yi shafan kai, ka haɗa hannayenka guda biyun a waje ɗaya, ka tsanya yasunka a tsakanin juna, ka faro shafan kai daga goshi, ka kai shi ainihin ƙeyarka, to sake dawo da wannan yatsun nakan sunna ce. Sai malam ya ce wa masul uznaini, da kuma shafan kunnuwa guda biyu, zahirihima, bayan kunnuwan nakan, wa batinihima, da kuma cikinsu. Yadda za ka yi shine, kaɗan bayan ka yi shafan kai, sai ka ɗan taɓa ruwa a hannunka, ko in ce dukkan hannayenka biyun, sai ka sanya yatsanka, ko in ce yatsunka guda biyu na manuniya a cikin hujin kunnuwanka guda biyu, sai ka ɗaura babban yatsarka, manyan yatsunka guda biyu a bayan kunnuwanka, sai ka shafi bayan hannu, ka fara daga ƙasa ka yiwo sama, sannan kuma ka shafi cikin kunnuwan nakan da yatsunka na manuniya. Sai malam ya ce wa tajdidul ma'i lahuma, da kuma sabunta ruwa domin shafan fatun kunnuwan. Kaga a lokacin da kai shafan kai da akwai ragowan danshi a hannunka, to an fi so Ka sake sabunta ruwa domin shafan wannan kunnuwan nakan guda biyu. Wa tartibu fara'idihi, jeranta farillai sunna ce. In ka wanke fuska, ka dawo ka wanke hannayenka. In ka wanke hannayenka, ka yi shafan kai. In ka yi shafan kai, ka dawo ka wanke ƙafafuwanka. A jeranta su haka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yin hakan ɗin ma sunna ce. To saboda ganin lokaci ma za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahiyar matsalolinmu, ka ɗauka musulunci da musulmai, kaskanta kafirci da kafirai. Matsaloli da al'umma take ciki, ya Ubangiji Allah, ka mana saukin su. Ya Allah, ka sauka mana damuna mai albarka. Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah, ka shiryar da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Ya Allah, ka tsare mu daga mugun ji da mugun gani. Ya Allah, masoya mu a duk inda suke, ya Allah, mazansu da matansu, ya Allah, ka biya bukatunsu. Ya Allah, ka tsare su daga dukkan wani abin da suke jin tsoro. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.